Ya hargitse tsakanin halal da haram, mutane sun kasa fahimta, su za su iya fahimtar cewa me wannan halalin ce, wannan kuma haram ce, wannan halal ce, saboda haka wannan haramun ce, ku guje ta. Shi sa wannan yana nuna cewa wannan kalilan din ana magana mai arrasikhuna fil ilm, ma'ana ana magana mai, ana maganan malamai. Su malamai suna bambancewa, za su iya bambancewa, su duk wannan abubuwan a fili yake a wajensu, za su iya bambancewa tsakanin halal da mai da kuma haram. Allah ya ba mu ikon cin halaliyan mu, Allah ya nisance mu da haram. Saboda haka malamai za su iya me, suna iya bambancewa, su wannan abun wadih ne a gurinsu, ba abu ne a sabon abu ba. Saboda haka la ya'lamuhunna kathirun minan nasi. Shi isa in muka duba ko a cikin Alkur'ani da yawa, in kaga inda Allah ya ambaci mutane da yawa, Allah kansil yake musu. Shi sa Allah yake cewa a cikin Suratul Baqara: kam min fi'atin qalilatin ghalabat fi'atan kathiratan bi iznillah wallahu ma'as sabirin. Nawa ne runduna 'yan ƙanana, 'yan kaɗan suka yi rinjaye ko suka yi galaba ko suka samu nasara akan rundunar da suke da tarin yawa. Kaga mahallin shahid kenan, an soki mai, an soki runduna waɗanda suke da yawa kenan. Shi sa duk inda kaga a Alƙur'ani Allah ya yi maganan mutane da yawa, za ka ji sukarsu akai. In ka an yi maganan 'yan kaɗan kuma, sai ka ji Allah ya ba su. Walakin aktharuhum la ya'qilun. Da yawa daga cikinsu ba su da hankali, ko da yawa daga cikinsu ba su san hakan ba, la ya'lamu. Da yawa daga cikinsu ba su san hakan ba. Za ka ga Allah ta'ala yana ta sukan me, duk inda yawa yake, duk inda yawa yake, Allah sukarsa yake a cikin Alƙur'ani. To shi sa a wannan hadisin ma sai aka ce la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Da yawa daga cikin mutane mai ba su sani ba, ba za su iya bambancewa tsakanin mai ba, tsakanin halal da kuma haramu. Su a duk inda ta zo musu karɓar ta za su, in dai ba fatawa suka nema ta malamai ba, ba za su iya bambancewa ba. Sai malam ya ce faman ittaqa shubahat faqad istabra li dinihi wa irdihi. Malam ya ce faman ittaqa shubahat, ya ce wanda ya nisanci shubaha, wanda ya ji tsoron wannan shubaha ɗin, waɗannan abubuwan da suke kama da juna ko masu kusa da juna ko masu rikitarwa, wanda ya nisance su, mala ya ce faqad istabra li dinihi wa irdihi, ya ce haƙiƙa ya nemi ya tsira da addininsa da kuma mai, da kuma mutuncinsa. Nisantar waɗannan abubuwan, waɗannan shubaha ɗin, shine yake nuna cewa mutum ya nemi ya tsira da mai, ya tsiratar da addininsa da kuma mutuncinsa. Duk mutuncinka, duk kimarka a duniya, in dai ba za ka guji halal, ba za ka guji haramun ba, to za ka tashi baka da girma a cikin duniya. Za ka tashi kowa zai iya taka ka, kowane ne kai, in dai ba za ka iya bambance tsakanin halal da haramun ba, ko kuma kai ne ma kake in ma halal ɗin ta zo ka ci, in ma haram yake halal yake haram, waɗanda suke fara, Allah ya kiyaye mu. Saboda ba san menene haramun ɗin ba, shi sa suke magana cewa su ko haram ɗin ce ma ta zo kawai su ci ta. Domin da sun san menene haramun ɗin, idan aka ɗauka aka baka, wallahi ba za ka karɓa ba. Saboda haka sai malam yake cewa to wanda ya nisanci wannan shubha ɗin, haƙiƙa ya nemi ya tseratar da addininsa da kuma mai, da kuma mutuncinsa. Ya ce wa man waqa'a fi shubahat waqa'a fil harami. Wanda kuma ya afka a cikin waɗannan shubaha ɗin, to haƙiƙa ya afka a cikin haram. Wanda duk ya tsinci kansa a cikin waɗannan abubuwan, to ya me, ya afka a cikin haram, ya shiga cikin haram. Allah ya kiyashe mu. Wai menene shubha misali? A misalance shine malamai suka ce kamar misali a ce yanzu a misalance mutum ne aka shaye, akwai Hassana da Usaina a gida, saboda haka kamar su ɗaya, kamar kuma ta ɓaci.